أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akramakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, muna muku barka da isuwa.
Barkanmu dai malam.
So alhamdulillah.
Masha Allah.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin shi wannan shiri din. Muna fatan ba a manta ba kuma inda muke magana abin da ya shafi tayammama, wato kamar yadda zama ya gabata mun ji yadda malam ya yi mana bayani me ake nufi da ita wannan taimama, sannan kuma da wurin da ya halatta a ce an yi ita wannan taimama, da ma lokutan da ake yin ta, sannan da dalilai da suke sabbaba ita taimama. To za mu tafi wajen malam insha Allah domin ci gaba da shi wannan ɓangare din. Muna fatan Allah ya ƙara mana lafiya da mu da ku baki ɗaya domin jin abin da muke ɗauke da shi insha Allah. Malam, sannun ku da isowa.
Malam Abdullahi.
To akar makalla, zama da ya gabata mun ji kun ambata mana wasu hukunce-hukunce, musamman inda kuka ambata mana wurare kusan guda bakwai ko kuma wasu dalilai waɗanda suke sanya mutum ya zama ya cirata daga zuwa taimama kenan insha Allah. To ban san wannan ɓangare ba, akwai wasu sauran wasu abubuwan ko ku ya abin yake ne insha Allah.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri, wanda kuma kamar yadda muka sha yin bayani, muna yin bayani akan abin da ya shafi tsarki ne. Mun yi bayani akan abin da ya shafi alwala da kuma wanka. Yanzu mun shigo abin da ya shafi taimama, wanda kuma a shirin da ya gabata mun yi bayani akan cewa ita wato ainihin taimama wani tsarki ne na shari'a, wanda yake inda za mu zo mu zauna sai mu ce to idan za a yi tsarki sai kuma da ƙasa misali za a yi, kaga wani abu ne wanda yake kaga akwai ban mamaki.
Na'am.
To amma abin da muke so mu ce shine wannan wani nau'in tsarki ne na shari'a. Idan aka ce ka yi wanka ko ka yi alwala, to kuma aka ce idan wankan nan ba zai yiwu ba ko alwalan nan ba za ta yiwu ba saboda wasu dalilai da muka yi bayani da za mu ƙara bayani kuma a kansu, za ka ce ka koma zuwa ga at-tahara albadaliya, wato ɗahara da take maimakon wanka da alwala sai ka yi taimama. Kuma mun faɗi abubuwa da sukan sa a yi taimaman nan. To sakamakon kamar da muka sha faɗa, ba ma son mu zo mu kalli mas'ala mai mata shiga shantin kadangare, mu shiga ta nan mu fita ta nan ba tare da an fahimci hakikanin me muke so mu faɗa ba.
Wato hawa ƙawara
Shi yasa da dama mukan ɗan tsaya, in mun faɗa abin sai mu ƙara dawowa da wata sigar daban wani lokacin, sai mu ƙara yin bayani. Abin da za mu ƙara bayani a kansa shine, mun yi bayani akan cewa abubuwa da suke sanyawa a yi taimama su ne: na farko, tana iya mutum bai samu ruwa ba. Wannan rashin ruwa ɗin zai iya zaman cewa ai mutum tun daga farkon lokacin sallah har zuwa ƙarshen lokacin sallah abin alwala ta kama shi ko kuma wanka ya kama shi, amma kwata-kwata ba zai iya samun ruwan da zai yi alwala ba. Aka ce to a nan sai ya yi menene? Sai ya taimama.
Na'am.
Abu na biyu kuma, a'a, wannan ruwan akwai shi amma shi ne ba zai iya ƙarasawa ga inda ruwan yake ba. Idan ya ce sai ya je ya nemo wannan ruwan, to akwai tsananin wahala a tare da shi. Kaga wannan sai ta sa maimakon ya je ya sha wannan tsananin wahala ɗin bai samu ruwan yin wanka ba ko alwala, saboda ya yi alwala ko saboda ya yi wanka, sai aka ce to a nan sai ya ƙyale neman ruwan, sai ya yi taimama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Abu na gaba, ko kuma akwai ruwan amma idan ya ce zai je ya nemo wannan ruwan zai faɗa haɗari.
Mhm.
Misali kamar yadda ake fama wasu gurare da rashin tsaro, ko a ce kidnapping ko wani abu makamancin haka, ko yan fashi ko dai wani abu na rashin tsaro a tare wanda yake da haɗari ga lafiyarsa.
Mhm. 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 Ne. Na'am. Ko namun daji. Mhm. Mhm.
Inda zai je gurin nan ya ce bari ya nemo ruwa ya yi wanka ko ya yi alwala, wannan gurin akwai ruwan amma akwai tsoron cewa yana iya faɗawa cikin haɗari a kan a lafiyarsa ko a mutuncinsa ko a dukiyarsa. To a nan sai ya yi menene?
Na'am.
Ba zai tafi ya je faɗa cikin wannan haɗari ba, sai ya ce ai tun da an ce tun da sallah ce, sallah game da komai take, ko za a mutu ko za a yi rai sai an je an nemo ruwa an yi alwala.
To.
A ba haka aka ce ba. Aka ce idan zuwa ka nemo wannan ruwan zai sa ranka a haɗari, zai sa mutuncinka a haɗari, zai sa dukiyarka a haɗari, ko zai jefa wani naka cikin wannan haɗarin, sai ka fasa yin wannan zuwa wannan neman ruwan.
Na'am. Mhm. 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 Mhm.
Aka ce kada ka tafi neman ruwan ka dan ka yi wanka ko dan ka yi alwala, a'a, sai ka zo ka yi taimama.
To. Na'am.
Hakanan idan yin amfani da ruwan nan ko kuma zuwa neman ruwa ɗin nan akwai darar cutuwa, misali ba haɗari ne na wasu ba, amma idan da zai tafi neman ruwan nan shi yana iya da rashin lafiya, watakila sakamakon tafiya da ya yi wajen neman ruwan nan rashin lafiyan nan tana iya samunsa ko tana iya ƙin warkewa, ko yana iya cutuwa ta fuskar neman ruwan nan, to nan ma aka ce ya bari sai ya zo ya taimama.
To. Na'am. Mhm. Mhm. Eh. Allah.
Idan wanka ne ya same shi, haka nan idan alwala ce ta same shi. Ko kuma abu na gaba cewa idan ya tafi neman ruwan nan zai iya zuwa ya faɗa ga wani aiki na haramun.
Mhm.
Ko to idan ya zamanto neman ruwan nan zai iya jefa shi cikin haramun, ko to haramun, haram, aikata wani aiki na haram.
Mhm. Haɗari, eh. Mhm. Na'am.
Ko to saboda haka a nan ma aka ce to za ka yi alwala ne don ka kusanci Allah, ko to kuma sai ka je ka aikata haramun don ka je ka samo ruwa da za ka yi alwala, ka yi sallah, ka samu kusanci da Allah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Aka ce to a nan ma bai halatta gare ka ka tafi ka je ka aikata haramun don ka samo ruwan da za ka yi alwala ba. In ya zamanto cewa a'a, wannan ruwan da za ka samo damar la mahalata ba makawa, in ka je sai ka aikata haramun ɗin za ka samo wannan ruwan, to a nan bai halatta mutum ya je wannan ba.
Eh. Mhm.
Abu na gaba kamar yadda muka bayani, wannan kamar wata bita ce da wata sigar daban.
Mhm.
Kaga
Akar makalla kenan ana a taƙaice ba mu ce ai ibada ce za mu yi ko ma menene, mu rumtse idon mu kawai.
yawwa, shine abin da muka yi bayani.
Na'am.
Yawwa, sannan kuma mun yi bayanin wannan shi ma cewa a mutum da zai je ya nemo ruwan, a zai iya samo ruwan, amma kuma kafin ya samo ruwan ya yi wankan ko ya yi alwala, lokacin sallah ya fita.
To. Mhm.
A nan ma aka ce to ba wannan zai ba, sai ya menene, sai ya zo ya yi taimama.
Mhm.
Abu na gaba kuma shine in jero waɗannan abubuwan shi ma, ko kuma ai ga ruwan an samu, ko akwai ruwan amma kuma akwai wasu dalilai da za su sa akwai mawani'u.
To. Mhm. Mhm.
Akwai abin da muke ce masa menene, yanzu an samu ruwa, kaga an samu muqtazi na yin alwala, ko yanzu za ka iya yin alwala amma akwai mani'u, akwai wani abu da zai hana a yi alwalar, akwai wani abu da zai hana a yi wankan.
Na'am. Mhm. Eh. Na'am, malam, ba ma ke na'am malam. Mhm. Mhm. To. Akwai wani abu ya gitto kenan. Mhm. Mhm.
Kamar me da me? Kamar cewa wancan da muka faɗa cewa aka ai akwai ruwan, amma inda zai tafi ya nemo wannan ruwan, ko shi a gurinsa ne ba ruwan, ruwan yana wani waje, da zai tafi neman ruwan kafin ya samu ruwan lokaci ya yi.
Mhm. Eh. Mhm.
Nan kuma ga ruwan wala Allah, amma kafin ya amfani da shi ya alwala ko ya yi wanka lokacin sallah ya fita.
Mhm.
Muƙaddara sanyi ake yi, ko shi kuma ba zai iya yin alwala da wannan ruwan na sanyi ba, sai ya ɗumama wannan ruwan.
Na'am. Mhm. Masu sanyi, eh.
Saboda in ya ce zai alwala da ruwan sanyi nan ko zai wanka da ruwan sanyi nan, zai iya cutuwa misali. Yanzu kuma in ya ce zai ɗumama, kafin ya ɗumama ruwan nan lokacin sallah ya fita. Sai aka ce a nan to sai ya yi taimama, kada ya ce zai tsaya ya ɗumama ruwan nan don yin wanka ko don yin alwala, sai ya yi taimama. Ko haka nan abu na gaba, kamar yadda muka faɗa, ga ruwan sawa'un da ɗumi yake ko da sanyi yake, in dai ya amfani da wannan ruwan zai iya cutuwa. Misali, ba shi da lafiya, in yi amfani da wannan ruwan rashin lafiyar za ta ƙaru. In yi amfani da wannan ruwan rashin lafiyarsa za ta ƙi warkewa da wuri. In yi amfani da wannan ruwan zai iya samun raɗaɗi. In yi amfani da wannan ruwan zai kawo jinkiri wajen warkewar rashin lafiyarsa. To a duk waɗannan fuskoki aka ce to kada ya amfani da wannan ruwa wajen yin alwala ko wajen yin wanka. In dai yin alwalan zai sa cutar da shi ɗin kamar yadda haka, ko kuma yin wankan zai cutar da shi. Cutarwa kamar yaya? Kamar yadda na yi bayani yanzu, ma'ana yanzu ba shi da lafiya, yin amfani da wannan ruwan zai sa rashin lafiyar ta ƙaru ko ta ƙi warkewa da wuri, ko kuma ta tsananta, ko kuma a'a zai dawo da rashin lafiyar, ko kuma zai sa masa rashin lafiyar. To duk abin da muka lissafto ɗin nan in zai faru saboda yin wanka ko alwala, to a nan kada ya yi wannan wankan kuma kada ya yi wannan alwalar, abin da zai sai ya yi taimama. Wannan ke abu na gaba kuma shi ma kamar yadda muka faɗa cewa idan akwai abin da ya shafi ruwan, amma yin amfani da shi zai iya zamanto cewa akwai wani daga cikin mutum kansa, matarsa, ɗansa, wani mutum muhimmi ko wanda yake da wanda zai iya halaka. Kamar yadda wani ya taɓa tambaya, ɗan yake cewa wai suna azumi, a nan muna program ko da azumi, suna yin azumi, ga wata kirista can ta faɗa ruwa, kuma su suna azumi, an ce kuma ba za a nutsar da kai a ruwa ba, a je a ceto ta.
A ceto ta.
Ceto kaga wannan ceton rai ko ka gani da za mu kaddara ga wani, ana ba da misalai a cikin fiƙihu, a ce a'a wani mutum wanda yake yana da muhimmanci a wajensa, kamar abin da ya shafi abokai ne ko wata makusantansa. Wani gurin kuma ana ce ai nafsu muhtarama, wata rai a bar girmamawa. Yanzu dan kana musulmi misali, ga wani kirista ne misali, sai kana kallo zai mutu da ƙishirwa, sai ka ce misali kai ku rabu da kafirin banza, bari mai alwala mai sallah, ba haka ba ne, sai ka bashi ruwan ya sha, ka ceci rai.
Wannan ruwan na aje su. Allahu Na'am malam.
Ko? Kai kuma sai ka yi taimama, ballantana kuma musulmi dan uwanka.
Allahu akbar.
Ko?
Na'am malam.
Ballantana musulmi, shi wancan in ba ku haɗa a addini ba, kun haɗa a mutuntaka.
Ƙwarai.
Mutum ne, kai ma mutum ne.
Kuma akwai da buƙatar tausayi.
Wannan kuma in kun ba ku haɗa a cikin kun haɗa a cikin addini. Ko? To kaga duk dai wata rai muhtarama, wani mutum da zai iya faɗa halaka, wanda za ka iya cetar ransa da wannan ruwan da za ka yi wanka ko za ka yi alwala, to kada ka ce a'a yin alwalan ne yana da muhimmanci bari in ƙyale shi, a'a sai ka bashi wannan wazifarka, a bashi wannan ruwan ya sha, sai a yi taimama. Sannan daga cikin abin da muka faɗa shine in mutum ya zamanto yana da najasa a jikinsa ko a tufafinsa, a nan sai muka ce idan ya zama ruwan ba zai isa ba, sai dai ko ya wanke jikinsa ko ya wanke wannan tufafin kayan jikinsa ko da zai iya yin sallah da su, sai dai ya ɗaya, ko dai ya alwala ko ya wanke jikin, ko dai ya alwala ko ya wanke kayan. To ana akwai wata mas'ala da nake so na ƙara ana. Akwai abin da muke ce masa, kaga yanzu wannan ruwa na alwala, yayin da mutum ya zo ya yi alwala, ya wanke fuskarsa, ya wanke hannu, wannan ruwan ba sunansa mai najasa ba. Ma'ana da zai iya yin alwala, yanzu ruwa ne yake da shi ƙwaya ɗaya, sai zai iya yin alwala da shi kaɗai ya ƙare, ko kuma ya wanke najasar da take kayansa kaɗai ruwan ya ƙare, ko ya wanke najasar da take jikinsa kaɗai ruwan ya ƙare. A nan ya zai aka ce to inda zai iya tara ruwan nan ya wanke fuskarsa, ya wanke hannaye, ruwan ya taru a wani waje, sai kuma ya wanke wannan najasar ta jikinsa Ko wannan najasar.
Wato wannan sauran ruwan ba najasa ba ne kenan.
Yawwa, saboda wannan ruwan da kai alwala da shi ba najasa ba ne, almalul musta'mal fil wudu, kaga ba najasa ba ne.
Mhm. Na'am. Mhm.
Haka nan da za mu kaddara da ya wanka ne, wankan nan daman ba wai ruwan ya cakuɗa da najasa a jikinsa ba, tunda daga cikin sharuɗan wanka mun faɗa shine cewa mutum ya tsaftace najasar da take a jikinsa, ko alal aƙalli ko dai kafin ka wanke gaɓar ko kuma lokacin da za ka wanke gaɓar.
Mhm. Ƙwarai, kafin wanka.
Ma'ana kafin mutum ya fara wanka tun farko ya duba jikinsa ina ne da najasa, sai ya wanke, sai ya fara wanka.
Mhm.
Ko kuma a gaɓar da take da najasa, idan ya zo kafin ya wanke ta da sunan wankan nan, to ya wanke wannan najasar sannan ya yi wankan.
Na'am.
To da za mu kaddara jikin nan nasa babu najasa, sai ya iya yin wanka, sai ya tara wannan ruwan, to kaga zai iya tsarkake najasar da take jikin tufafinsa ko kuma najasar da take jikinsa, musamman ma in wanka ya zo yi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Daman ga yadda muka faɗi waɗannan sharuɗa.
Na'am.
Ko sannan kuma daga cikin guraren da suke sawa a yi taimama shine a nan kuma kaga abin da muke faɗa mu ƙara.
Mhm.
To yanzu za mu kaddara a'a, ba yadda zai ya tara wannan ruwan ya wanke najasar da take jikinsa ko ya wanke ainihin abin da najasar da take jikin kayansa, to a nan gurin to sai maimakon ya alwala da wannan ruwan sai ya wanke najasar jikinsa ko ta kayan, shi kuma sai ya yi taimama maimakon alwala.
Tufafi. Mhm.
Daga cikin abin da muka faɗa shine a watan azumi na Ramadana mun sani cewa azumin watan Ramadana bai halatta ga mutum ya wayi gari da janaba ba.
Mhm.
Haka nan in mace ta tsarkaka daga al'ada, jinin haila ko jinin nifasi da daddare, to bai halatta ta wayi gari alfijir ya keto mata ba ba tare da ta yi wankan na janaba ba ko na wankan haila ko na nifasi.
Mhm. Mhm. Mhm.
To a wannan idan mutum ya wayi gari lokacin da za a yi kiran sallar asuba, alfijir zai keto, ba zai samu sukunin yin wanka ba, to a nan sai ya maza ya yi taimama, shi kenan ya tsarkaka.
Na'am.
Haka ne ko?
Mhm. Mhm.
In ƙara maimaita, mutum ne ya farka da asuba, yana farkawa sai ya ga cewa ai yanzu in ya ce bari ya tashi ya je ya kama ruwa ya alwala ya zo ya sallah, rana za ta keto, sallarsa ta zama ramuwa.
Mhm. Eh. Mhm.
To a nan sai ya maza ya taimama, menene, sai ya yi sallah.
Allahu akbar. Mhm.
Haka ne ko?
Na'am.
Ko kuma yana zaune bai yi sallah a zahar da la'asar ba, ko bai yi sallar la'asar ba, ko sai ya zamanto yanzu yana cewa bari ya tashi ya yi alwalan nan, to shi kenan ai ba lokaci kafin ya je ya yi alwala, tunda alwala akwai buƙatar ka ɗan samu gurin da za ka yi ka je ka yi, ko wata wala Allah ita kuma taimama a gurin da kake ko da kana kwance, wala Allah ya zamanto mutum ya samu damar yin taimama.
Mhm. Ƙwarai. Mhm. Ƙwarai. Mhm. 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 Mhm.
To a wannan lokacin shi ma mutum da ya ji cewa rashin yin alwala ɗin zai iya ba shi dama ya yi taimama ya yi sallan nan, to a nan me ya wajaba gare shi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Sai ya yi maza ya yi wannan taimama.
Mhm.
A nan ma abin da zan ƙara a nan akwai mas'ala ta cewa yanzu lokacin da ya ga cewa lokaci ya ƙure masa, kaga ita sallah tana da abubuwan da suke na wajibi a yi su.
Mhm.
Muna da abin da ake ce musu wajibat na sallah.
Mhm.
Daga cikin wajibat da arkanu a ciki, ko akwai kuma mustahabbat, wasu abubuwa da in ka zo sallah aka ce ka ƙara da waɗannan abubuwan mustahabbi ne.
Mhm. Arkana. Mhm.
Kamar yanzu alƙunuti a sallah, ko kamar waɗanda misali idan mutum ya yi ruku'u ya ce subhana rabbil azimi wa bihamdi, ya faɗa sau ɗaya yayi, mustahabbi ne ya yi guda uku misali.
Mhm. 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 Mhm.
Ko kuma a'a ya yi sujjada ne subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, sai yayi guda ɗaya, aka ce mustahabbi misali yayi guda uku.
Mhm.
Wasu ayyuka na mustahabbai sai ya zamanto cewa a'a da zai iya yin alwalar ya zo ya yi sallah, ya zama sallan nan da zai ya tsaya akan wajibai na sallah kawai, iya ya tsaya iya abin da yake wajibi ya yi, amma zai iya kammala ta sallan nan ya yi ta akan lokaci. To ana aka ce to sai ya zo ya taƙaita da wajibatu na sallah ba tare da ya yi mustahabbai ba, domin ya yi sallah da alwala akan lokaci. Ma'ana kafin ya gangara wajen abin da zai tafi ya ce sai yi taimama, sallah da taimama.
Na'am. To. Na'am. Mhm. Mhm.
Hakanan a ita dai wannan mas'ala ɗin cewa Da zai kaddara misali ya samu mutum ya samu kansa cewa ai da zai yi sallar misali babu Fatiha da sura, ko kuma ita wannan mas'ala ɗin bari in ƙyale ta Malam Abdullahi, ina ga a halin yanzu ba sai na shige ta ba.
Mhm. Ba laifi.
Daga baya in na ga da yauwa, ko daga baya in na ga da akwai buƙata mun yi abin nan.
Daga baya sai ya zama an yi bayanin ta kenan.
To ala ayyi halin, kaga yanzu ɗan bita muka yi, sai muka ƙara da wasu abubuwa da ba mu faɗa ba a abin da ya shafi abu na baya.
Abu zaman baya da.
Yanzu akwai magana, shin idan mutum zai yi taimama akan wani abu ya wajaba gare shi ya yi taimama, ma'ana da menene ake yin taimama, ko kuma menene ya inganta a yi taimama da shi, ko kuma waɗanne abubuwa ne ake yin taimama da su?
Akan me kenan? Ahsant. Ai a kansa.
Duk magana ɗaya ce ko? Abin da Bahaushe yake cewa wai ba kafar baya ba cinya ko?
Ko a kansu. Akar makalla.
Ai kaga da kafar baya da cinya aka ce duk abu ɗaya. To duk wannan magana, da me ake yin taimama? Menene ya wajaba a yi taimama da shi? Waɗanne abubuwa ne suka inganta a yi taimama da su? Ko? Duk magana ɗaya ce.
Akar makalla.
To yanzu shine menene, waɗanne abubuwa ne ya inganta a yi taimama da su? Waɗannan abubuwa ɗin an kasa su zuwa kaso uku, aka ce mataki-mataki ne.
To.
Idan ka samu wannan kashi na farko ɗin, to ba za ka tafi kashi na biyu ba. In baka samu kashi na ɗaya ba, sai ka zo kan kashi na biyu. Idan baka samu kashi na biyu ba, sai ka tafi kashi na uku. Idan akwai kashi na ɗaya, ba za ka tsallako ka ƙi yin amfani da kashi na ɗaya ba, ka ce bari ka taho kashi na biyu ko kuma ka tafi kashi na uku.
To.
A'a, tarattub ne tsakaninsu abubuwan da ake taimama da su ko?
To, ala wajhi tarattub.
Yawwa, abubuwan da ake taimama da su abubuwa ne guda kamar haka, bari na faɗe su tiba'an.
To.
Na'am. To kafin na je nan ya kamata na yi bayanin a kan na faɗi wato shikenan, bari na ci gaba da nan ɗin, babu laifi, kafin mu tafi bayanin yadda ake yin ita taimama ɗin. To waɗannan abubuwan kamar yadda na faɗa cewa a jere suke. Idan kana da kashi na farko, to ba za ka tsallaka ka tafi kashi na biyu ba. In kana da kashi na biyu, ba za ka tsallaka ka tafi kashi na uku ba. Martaba ta farko, mataki na farko shine aka ce mutlaqu wajhil ard, kan ƙasa.
To.
Fassarar wannan ayar fatayammamu sa'idan tayyiba, abin da malamai suka fassara suka ce mutlaqu wajhil ard, fuskar ƙasa, ma'ana kan ƙasa.
Kan ƙasa gabata mana. Idan ɗayyiban. To.
Duk wani abu da yake sunansa kan ƙasa ne, amma banda ma'adinu, banda kuma tsirrai.
To.
Ko banda ma'adinu, me ma'adinu?
Na'am.
Ma'adanai muke cewa.
Ma'adani.
Wato duk abin da yake sunansa kan ƙasa, sunansa kan ƙasa ne, banda ma'adanai. Ma'adanai kamar menene? Kamar zinare, kamar azurfa, kamar kwalta, duk wani abu da sunansa ma'adani ne, kamar duwatsu masu tsada ɗin nan, irin su murjani, irin su dutsuna masu tsada ɗin nan masu alfarma.
Na cikin ƙasa.
To dukansu a matsayinsu na ma'adanai ne, ba za a yi taimama a kansu ba.
Na'am.
Ko kaga marhala ta farko kenan.
Na ji wannan ma.
Wato ashe tashin farko akan me mutum zai yi taimama, zai yi akan abin da yake wajhul ardi ne. As-sa'idu abin da ake nufi shine wajhul ardi, fuskar ƙasa, ma'ana kan ƙasa. Waɗannan abubuwan da su ne za a yi taimama da su, banda ma'adanai, banda kuma tsirrai.
Yake. Na'am.
Kaji mataki na farko kenan.
Na ji farko wannan.
Idan mutum bai samu ƙasa ba, to sai aka ce idan ya samu gubar, ƙura.
To.
Yanzu ba ƙasa amma ga ƙura a tare, ga ƙura akan wani abu, to wannan ƙura a iya buga ta a yi taimama da ita.
Eh. To. Aiki. Na'am.
Ma'ana yanzu idan akwai ƙasa, mutum ba zai tsallaka ya tafi wajen gubar ba, wajen ƙura ba, ko?
Zuwa ƙura ba. Na'am, ƙwarai.
Haka ne ko? Mataki na uku kuma shine at-tin, yimɓu, jiƙaƙƙiyar ƙasa ko?
To.
Ko kwaɓaɓɓe ƙasa, jiƙaƙƙiyar ƙasa kwaɓaɓɓiya ita ce ɗin ko?
Eh. Ƙwarai. Na. Eh, ƙwarai.
To idan akwai ƙura, to mutum ba zai tafi wajen ɗino ba.
To, Birmurahil kamar yadda
Yauwa, kamar yadda muka faɗa, mataki mataki ne. Wato tashin farko ƙasa, ko mutlaq wajhul ardi. Da aka faɗi wajhul ardi ɗin nan, kaga abubuwa ne sun ƙunshi, kamar yadda zan yi bayani a kansu insha Allah.
Sai aka istithna ai kuma.
Ka gani ko? To saboda haka wannan abubuwa da aka faɗa shine kaga abin da ya shafi, kaga ƙasa ɗin nan ya shafi ita kanta ƙasa ɗin, ko da abin da ya shafi duwatsu, ko da abin da ya shafi menene, yashi, ko dukansu waɗannan abubuwan su ƙasa ne, suna da maɗa da 'yan tsakon kwani.
Na ji. To. To.
To za a iya yin taimama da su.
Taimama a kansu.
Illa iyaka su ma a tsakaninsu ba na son ita ma wannan mas'alar ba zan shiga cikinta ba.
To.
Yawwa, ciki cewa wanne ne yake a'a inda wannan makaruhi ne ai da wancan, duk zan kyala waɗannan abubuwa ɗin. Almuhimmu wannan wani abu ne ya halatta ka yi taimama da shi, kuma in ka yi taimama da shi wannan taimamar ta yi. Shi ne kawai abin da zan faɗa a wannan waje.
To. Na'am.
Ka gani ko? Don haka a nan kuma a kamar yadda fatawa ta Sayyid Qa'id take shine abin da ya shafi irin su farar ƙasa, shi ma ya halatta a yi taimama.
To.
Ko kuma abin da ake ce masa irin ƙasa, akwai ƙasa wacce take idan ƙasa ɗin jiƙaƙƙiyar ƙasa in tana kwaɓe, in ta haɗe ta yi danƙo ta maƙale da juna ta bushe, ko ana ce mata kuma madar ko, to ita ma wannan za a iya yin taimama a kanta.
Eh.
Amma inda yadda mutum zai fasa ta ta zama gari ya buga ya taimama da ita, to hakan ya fi.
To.
To akwai na to an ji wannan kenan.
Wato laka ke gwada fiyal.
Ka ji matakai guda uku. Farko abin da ya shafi ƙasa, abu na biyu, mataki na biyu in babu abin da ya shafi ƙura, mataki na uku abin da ya shafi wato yumɓu kenan ko yawwa.
Ƙura. Di. Eh, ƙwarai.
To Malam Abdullahi, akwai wata mas'ala yanzu za mu tafi kai tsaye kafin mu tafi wasu hukunce hukunce. Muna da lokaci?
To mallam, ko za mu je hutu mun dawo sai mu ji waɗannan abubuwan ne kuma za ku sake ambata mana kenan.
To babu laifi insha Allah.
Insha Allah.
Yawwa.
Muna godiya ƙwarai sosai.
To
To masu kallo, da alama lokaci yayi na tafiya hutu, muna fatan za ku dakace mu, da zarar mun dawo insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo mun sake dawowa kuma muna fatan kuna kusa domin ci gaba ko kuma sake haɗa ku da malam domin jin bayanai ko kuma bayani akan hukunce-hukunce da suka shafi ita wannan taimama da kuma sharuɗanta da kuma irin abubuwan da ya kamata a ce an kiyaye wurin yinta. Muna fatan za ku biyo mu domin koma wajen malam. Malam, mun sake dawowa, da fatan ba ku gaji da mu ba kenan insha Allah.
masha Allah, Malam Abdullahi, a gurguje su waɗannan abubuwa da muka faɗa za a yi taimama a kansu wanda suke da matakai uku.
Na'am.
Na farko wajhul ardi, fuskar ƙasa. Na biyu abin da ya shafi ƙura in babu wancan. Na uku abin da ya shafi yumɓu ko ƙasa, laka ake cewa ko, idan babu waɗancan.
Ƙwarai.
To akwai mas'aloli daban-daban daban a cikinsu, amma kamar da na faɗa muhimmin abin da muke so mu faɗa a waɗannan mun faɗe shi.
Eh.
La iyaka in ta kama wala Allah ko kuma tambaya ta zo akan wani abu da ya shafi wannan, mun ƙara yin ishara a kansa.
Ba laifi ga ta.
Abin da za mu yi nuni a kansa a nan shine cewa kamar yadda muka sani, harka ta taimama ibada ce. Wato kamar yadda alwala take ibada, wanka yake ibada, haka shi ma ita ma wannan taimama aiki ne na ibada. Na haka ba za ka je ka saɓa wa Allah ta yanda za ka ce za ka samu kusanci da shi ba. Don haka daga cikin hukunce-hukuncen waɗannan abubuwa da ake taimama da su shine abin da za a yi taimama da shi ya zama na farko, ya zama abubuwa, abin da za a yi taimama da shi, ka gani, na farko ya zama yana da tsarki, ma'ana ita ƙasar nan ko ƙuran nan ko ita wannan lakar da za ka yi taimama da ita ta zamanto mai tsarki ce, ba tana tare da najasa ba.
Tsarkakiya ce. Ɗaya kenan.
Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma ya zama a shi abin da za a yi taimama da shi ɗin bai cakuɗa da wani abu wanda bai halatta a yi taimama da shi ba. Ko da za mu ƙaddara yanzu ga ƙasa amma tana cakuɗe da wani abu Wanda ba za a iya yin taimama da shi ba, to a nan bai halatta a yi taimama da shi ba, sai dai in abin ɗan kaɗan ne ta yadda ya ɓace a cikin ƙasar wanda ba shi da wani tasiri, ba ma za a iya ganewa cewa da shi ba, to a nan ya halatta a yi wannan sujjada ɗin, a yi wannan taimama da shi ɗin.
Ya kansa.
Yauwa. Abu na uku kuma ya zama abu ne mubah, ba gasubi ba, ko ka Allah ya kuna ma yutayammamu bihi maghsuban.
To. Na'am.
Abin da za a yi taimama da shi kada ya zama ba naka ba ne.
Wato kamar wajen arwalla ma kenan.
Ba yauwa, kamar yadda muka faɗa, ya zama ba naka ba ne kuma ba da izinin mai shi ba. Shi ma duk inda ya zama na haka, to kaga wannan bai halatta ba. Abu na gaba, shi kansa gurin da za ka yi taimama ɗin ya zama ba guri ne wanda ba a bai halatta gare ka, ma'ana gurin wani ne ka san baya son ka tsaya a wajen, ka yi ballantana ma ka yi taimama, kaga ya zama makani magasub kenan.
Gawata mallam. To.
Anan duk da cewa akwai malaman da suke gan cewa ai idan ka tsaya gurin da ba na halal ba, me shi bai yadda ka tsaya a gurin ba ko ba da izininsa ba, kai taimama a gurin, suka ce taimama taka ta ɓace, tunda ba taimama kaga babu sallah.
Eh.
Haka nan ko kuma duk wani abu da aka sharɗanta tsarki sai kai taimama saboda shi, to wannan taimamar ba ta yi ba.
Akramakallah. Eh, ƙwarai. Na'am.
Ko wasu kuma malaman sai suka ce a'a, ka aikata sabo, wannan gurin da ka tsaya ba naka ba kuma mai gurin bai yadda a tsaya masa ba, to kaga ka yi gasubu, laifin gasubu, laifin kwaci yana nan, amma taimamar da kai ta yi.
Akramakallah. To akramakallah, a nan afwan kafin ku tafi gaba.
Ko? Na.
Anan za mu iya cewa wani lokaci ana iya samun kamar kasuwanni haka. Sai ya zama cewa wani lokaci an datsa kasuwa, amma sai ya zama cewa an samu abin nan, wasu sun yarda masu gonakin, wasu kuma ba su yarda ba, amma sai ya zama kamar an kawwana wannan wuri ya zama kasuwa, bayan wata mudda kuma nan mutane suke sallah da sauransu.
Shi wannan insha Allah a cikin hukunce-hukuncen masallaci za mu tattauna wannan mas'ala ɗin.
To. To akramakallah.
Yawwa, insha Allah ta'ala.
Nan ma ƙwacen zai shigo kenan.
Yawwa, in za mu tattauna ahkamul masajidi da izinin Allah za mu tattauna wannan mas'alar ta cewa ko mutane su ɗebo kuɗin da ba nasu ba su gina masallaci, me matsayin wannan abun, insha Allah za mu tattauna a cikin su.
To. Na'am. To ga. Ahsantum malam.
Yanzu da abin da muke ishara akan taimama, maƙaddara akan sami irin haka wasu a wasu gurare, ga wasu su ba sa son ma wani ya tsaya a nan wajen, ko ba wataƙila ma an rubuta kada ka tsaya a wajen nan, ko sai ka je ka tsaya ka kama taimama misali me ke bayarwa ko.
Sosai. Eh, ƙwarai. Sosai.
To kaga wannan wasu suna cewa sallar ta yi, daga ciki akwai su Imamu Khomeini, taimamar ta yi, amma mutum yana da wannan laifi na tsayawa gurin da bai halatta ya tsaya ba, ya ci haƙƙin wani kenan.
Na'am. Sallar ta yi ko taimama. Ahsant. Wato akramakallah, kamar yadda ake rubuta wani wuri sai a ce ba a fakin wurin ko a tsaya. Shi duk wannan duk
Yauwa, ba a tsayawa. Kaga yanzu ba a yarda a tsaya ba kenan, sai mutum ya je ya tsaya ya yi alwala ko taimama ko sallah, kaga akwai matsala a cikin wannan.
eh.
To yanzu Malam Abdullahi, idan muka faɗi waɗancan abubuwan a taƙaice, in muka komo kuma ita taimaman nan yaya ake yin ta, ko daga baya bayan mun faɗi yadda ake yin ta, kaga sai ya zamanto mun zo mun yi bayani kuma akan ragowar mas'aloli da suka yi ragowa ba mu faɗa ba.
To. Na'am. Na ji ya wata malam. Kaifiya ɗinta. Na'am. To.
Ita wannan taimama ɗin ana yin ta ne ba wani hanya ce mai wahala ba. Da farko mutum kafin za mu faɗa yana daga cikin sharuɗa, duk wani abu da zai zama mani'u, abin da zai hana ka shafa fuska ne gurin da ake shafa ko hannu, sai ka cire shi. Hatta zobe idan mutum zai taimama to wajibi ne ya cire zoben, ya cire zobe daga hannunsa.
Eh. Ya fitar da shi, na'am.
Abin da aka faɗa, kaga waɗancan abubuwan da suka inganta a yi taimama da su. Ina faɗa yanzu yadda ake taimama ba tare da la'akari da cewa wannan ɓangaren ne wannan yanayi me ra'ayin waɗancan malamai ko me waɗancan ra'ayin waɗancan malamai, ma'ana ba tare da nuni ga saɓanin wasu fatawoyi na wasu abubuwa ba. Yanzu sura kulliya nake so na faɗa ta taimama.
Da su al'ama.
Idan mutum ya samu abin da ya waje ba a yi taimama da shi ko, ma'ana yanzu za mu faɗi ya ake taimama ko.
Eh.
To abu na farko, idan da zobe a hannun mutum ko kuma da akwai wani abu a makale a jikinsa Wanda zai hana mutum ya yi shafa ko a gurin da za a shafa.
Wato wani ƙyalle ko wani bandeji kenan.
Yauwa, to shi kenan. Ita taimaman nan abu biyu ne ake kawai, ana shafar goshi ne da kuma nan abin da ake ce masa nan, wannan abubuwan da suke nan.
Saman gira kenan.
Yauwa, nan guraren nan bayan goshi ko wato daga kan matsarar gashi.
Gehen gira. Akramakallah.
Daga kan matsarar gashi za a shafa da waɗannan zuwa nan, zuwa nan saman hanci.
Na'am, asalin mafarar gashi. Wannan kara hanci.
Zuwa saman hanci. Ba hanci ba nan ba.
To saman.
A'a, nan taraful anfil a'la, nan sama zuwa nan ake shafa.
Ahsant. Na'am.
Ko to mutum tashin farko haka hannunsa. To tashin farko a wannan hannunsa ɗin zai yi menene?
Ya miƙe su. Zai bugi.
Zai buga.
To.
Ba fa ya ɗaga hannu da ƙarfi, a'a, abin da ake nufi buga ko haka ya ɗan buga ko yaya ko in ya samu ƙasa ko ƙura ɗin ko ita wannan abin da muka faɗa jiƙaƙƙiyar laka ɗin ko sai mutum ya ɗan buga, sai ya zo kaga nan sai ya haɗe hannuwansa haka.
Akramakallah. To. Akramakallah. Eh, laka. Akramakallah.
In ya haɗe hannuwansa haka zai zo nan matsarar gashi.
Na'am.
Matsarar gashin nan zai haka, bari na yi yadda za a gani sosai.
Na'am, akramakallah.
Kaga matsarar gashi ko?
Eh, na gani ga ta
In ya zo kan matsarar gashi sai ya to hannunsa nan yan yatsunsa manya sun taɓa, zai zama su sun rufe nan, sun rufe nan gefe.
Na'am. Suna buɗe.
Zai fara daga matsarar gashi har zuwa kaga nan wannan hannuwansa sun lulluɓe.
To. Na'am.
Idan ya haka misali zai zama a wani ɓangare na hannunsa ne ya taɓa, amma zai fara zai haka ne ko daga matsarar gashi zai taho kaga nan gefen hannun yan yatsunsa manya sun rufe na gefunan goshinsa ko sai ya janyo hannuwansa gaba ɗaya yan yatsun ya taho da su zuwa nan kaga saman hanci ko.
Na'am. Na ji. Eh. Sun rufe gefen Zuwa saman hannu. Na gani ga ta.
Kamar yadda malamai suke faɗa da cewa wasu suna ganin cewa ba wajibi ne gira ta shiga ba, amma bisa ihtiyadi ita gira ɗin ta zama tana daga cikin abin da za a shafa, amma hanci baya daga cikin abubuwan da za a shafa.
Eh. Waɗanda. To.
An ƙara nuna ya ake nufi, mutum zai haka ya ɗora hannunsa akan matsarar gashinsa ko ya zama manyan 'yan yatsunsa suna sun rufe gefen ko sai ya taho ka gani ya janyo hannun gaba ɗaya har 'yan yatsun sai ya zama iya nan, kaga shi ne ƙarshe.
Akramakallah. Na'am. To.
Bari in ƙare na uku ko.
Wato ba sai ya shafi fuskar ba.
So ɗaya ake, so ɗaya ake yi. An mutum ya zo ya buga hannu abin da ake taimama a kai, sai ya zo sai ya haka, sai ya taho sai ya shafa ko kaga ya yi wannan kenan.
Na'am. Ɗaya kenan. To. Na'am. To.
Ko sai ya ƙara bugawa sai ya haka nan nan, saboda daga haka sai ya ɗora hannu ɗan sama. In ya ɗora hannu sai ya haka, kaga ɗaya kenan.
To.
Sai ya ƙara ɗora hannu ɗan sama da gaba da wuyan hannu ko sai ya haka, shi kenan.
Na'am. To.
In ya haka hannun ya fito ko in ƙara yin haka kamar ya shiga loko ko in ya buga na biyu sai ya shafa haka, zai ɗora hannu a nan ɗan sama da wuyan hannunsa sai ya taho haka ya shafa, sai ya ƙara yin haka sama da wuyan hannu sai ya haka.
Eh. Akramakallah. Na'am. To.
Shine taimama ɗin.
To. Wato ba sai an shafe fuskar ba irin na arwalla kenan.
Wannan shi tambaya shin a za ka shashafa fuskar har ma ka shashafa fuskar ka ko ina? A'a, mu a makaranta ta Ahlul Bait ga yanda ake yin taimama. Bari in ƙara maimaita. Abu na farko, me za a yi Malam Abdullahi?
Akramakallah. Na'am. Akramakallah.
Mutum zai buga hannu akan abin da ake taimama da shi, sai ya taho ya haka, sai ya shafa ko kamar yadda na yi misali ko sai ya ƙara bugawa sai ya haka ko sai ya haka, shi kenan ya yi taimama.
Ya shafi hannun dama. To. Ya gama gata mana.
Ya yi taimama idan ya
Akramakallah, nan wani zai yi iskalin cewa kamar rabin fuska aka shafa, ya abin yake ne?
To ai kaga kaman ai ba shine kaɗai gurare da kaman shafar kai ne da aka ce wamsahu bi ru'usikum ko kaga an samu saɓani a malaman mazhabobi.
Ga ta wannan. Eh. To. Na'am. To ga ta wannan.
Wasu mazhabobin na ahalus sunna suka ce ai da aka ce bi ru'usikum, suka ce ai bi ba'd ru'usikum, ko ba haka ba ne?
To. Na'am.
Da haka a wasu mazhabobin na ahalus sunna ko za a ga cewa wasu suna ganin za ka ɗebi ruwa ne ka ja kan gaba ɗaya ka yi baya sannan kuma ka dawo gaba.
Wato akramakallah, idan na fahimci abin kamar. To.
Wasu kuma suka ce a koya ka shafi kai.
Na'am.
To wannan mas'ala ce ta fiqihu.
Wato akramakallah, idan na fahimci abin nan ɗin kenan shine kamar karatu ne kenan, kowa da irin malaminsa ko kuma karantar da aka karantar da shi akan abin da.
Yawwa, yawwa, abin da muke faɗa. Na'am, na'am, bitta'kid shine abin da muke faɗa.
Na'am. To babu laifi.
Kaga shine dai ala ayi halin yawan mas'aloli ne na fiqihu tsaka a cikin mazhaba guda ɗaya ma tana iya ka ji wancan malamin ya ce kaza, wancan malamin ya ce kaza.
Kenan dai ba wata rigima dai a taƙaice. Na'am. Ya ce kaza. To.
Saboda haka mas'ala ce ta fiqihu, ba wata mas'ala kamar abin da ya shafi shafar kafa ne ko misali Kamar yadda muka faɗa, shafar kai wajen alwala.
Na'am, ga ta malam. Eh.
Ko wasu za su kama tun daga nan sai an a yi baya a dawo ko?
A shaye shi duka ne koko? Akar makalla.
Wasu kuma suka ce a koya ka shafi wani ɓangare na kai ya wadatar.
Na'am.
A makarantu kenan na musulmi.
Na'am. Na'am.
Haka ma abin da ya shafi wajen shafar kafa ake ko wanke kafa ake. Duk dai mas'aloli ne da ake tattaunawa a ilimance.
Mhm. Tattauna. To, to ba laifi.
Almuhimmi shine abin da kake yi kai ka yarda da shi, a kai ba maliki ne, kai malikancin ka yarda da shi, ba ka yarda da wannan ba, ka je kai malikanci.
Mhm. Eh.
Wancan ba shafi'i ne, wancan kaza, abin da ya yarda da shi sai ya je yayi.
What?
A'a, kana cewa mu ga namu, ga yanda muke, kai ma ga yanda kake, shikenan.
Mm. Na'am.
Ni ba na karɓa aiki, ba na ba da ladan aiki.
Mhm.
Kai baka karɓa aiki, baka ba da ladan aiki.
Akar
Wa ke karɓa aiki ya ba da ladan aiki?
Na'am. Eh, Allah.
Inna salati, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la.
Salati wa nusuki wa mahayaya lillahi rabbil ƙwarai. Mhm.
Ko ba haka? To shikenan.
Okay. Na'am.
Tunda ba kai zan wa alwalan nan ba, ba kai zan wa taimama ba, ba kai zan wa sallah ba, to kawai shi kaga ka fahimta, ni ma ba za ka yi min ba, sai ka yi naka in yi nawa.
Mhm. Mhm. Mm.
Mi fatan Allah ta'ala ya karɓa mana baki ɗaya.
Ya karɓa mana. Na'am, ahsantum malam.
Shikenan, wannan kenan.
To malam, muna godiya ƙwarai sosai da wannan ƙarin bayani.
To kaga to wannan kaga mun faɗi yadda ake yin alwala.
Mun ji a taimama.
To tafsilin wannan abun, wannan aikace muka faɗa, ma'ana ita ce maman nan ana buga hannu ne so biyu.
Mhm. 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 Mhm.
Ko ana buga hannu so biyu.
Na ɗaya. Mhm. Mhm.
Bugawa na farko za a shafi fuska kamar yadda muka yi nuni.
Mhm. Ƙwarai.
Buga wato za a shafi goshi daga matsarar gashi da kuma wannan guri, ya sunansa ne nan da Hausa, wannan area ɗin ta nan baya ko gefen goshi ko yauwa ake shafar su nan kenan, ko a shafa zuwa tsinin hanci na sama, ba kan hanci ba.
Mhm. Mhm. Gefukan gira. Mhm. Mhm. Gira daga sama. Mhm. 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 Na'am. Na'am, ba zuwa karan hanci ba.
Wato sai mu ce wajen zuwa kan mahudar hanci kenan.
Mhm.
Haka za mu matsalar hanci kenan za mu ce kenan ko yauwa.
Akramakallah. Mhm. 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 Mhm.
To zuwa nan za a shafa kamar yadda muka kwatanta wannan janibin hannu kuma yauwa hannu yauwa.
To, wato ƙarshen karan hanci na sama kenan. Mhm.
Wannan kuma hannu za a shafe shi ne daga wuyan hannu, bayan hannu za a shafa ko zuwa ƙarshen 'yan yatsu.
Mm. Wato na dama kenan. Mm. Wato gwiwar hannu kenan.
Yauwa, ba gwiwar hannu ba, nan wuyan hannu kenan.
Mhm. To, na'am.
Gwiwa kaga ya tafi can kenan, wuyan hannu kenan yauwa.
Ah, na'am, ahsanta. Eh, ƙwarai. Ahsanta yake na'am.
To kuma ba buƙatar a tsatsefe, a ba tsatsefewa, kawai shafar kai yauwa.
To, ba za a yi takhalili ba kenan.
Amma me yasa zaka sa hannu a nan a saman wuyan hannu?
Akramakallah. Eh.
Saboda ka tabbata in ka faro daga inda saman wuyan hannu, ma'ana yanzu duk inda ya waje baka shafa ka shafa, baka bar wani wuri da baka shafa ba.
Na'am. Daga sama ake shafa ba da ƙasa ba.
Yauwa, haka ne ko? To wannan shine wannan lissafi din.
Na'am malam. To ba laifi.
To ta wannan kenan. Haka nan za ka yi wa hannun hagu.
To.
Wannan ta wannan janibin kenan.
Mhm. Mhm.
Sannan akwai mas'ala ta gaba cewa mutumin da ake bin sa wanka zai janaba ta kama shi.
To. Akramakallah, afwan, kafin a tafi wajen wannan. Yanzu an gama a taimama kenan, za a yi wani abu ne irin na arwala kamar a sha lokaci ko shi kai tsaye za a abin ɗin tadda sallah ɗin, ko ya abin yake?
Zan yi wannan bayanin.
To ba laifi.
Yaushe ne mutum zai yi taimama ɗin?
Mhm. To, ahsantu, ba laifi.
Shine zan yi bayani insha Allah. Yanzu bayan na faɗi wannan ko bayan na faɗi ainihin ita yadda ake yin taimama, to wani lokacin zai zama mutum ko mace ce ta tsarkaka ga al'ada amma ba ta da ruwan wanka, ko kuma lokacin sallah zai wuce, ko kuma namiji ne, ko kuma mace ce ta tsarkaka daga biki, ko kuma a'a janaba ce take da mutum, lokacin sallah ya yi in bai yi taimama ba zai fita.
Insha Allah. Mhm. Mhm. Ya ƙure. Mhm. Mhm. Mhm.
Ko haka ne, ko kuma babu ruwan ne kwata-kwata, yaya zai yi?
Ya kamata yi in. Mhm. To. Na'am.
To a nan abin da shin zai yi idan wanka ne ya same shi, zai yi wanka ɗin, zai yi taimama ne guda ɗaya wacce take ta biya masa buƙatarsa, ta maye gurbin wanka da alwala, ko ku a'a wankan zai masa taimamarsa sannan kuma alwalar ma ya mata taimamarta daban, wanne zai yi a nan?
Daban daban zai yi. Mhm. Na'am. To.
Amsa ita ce malam, ko shine idan mutum ana bin sa, kamar za mu faɗi fatawa ta Sayyid Qa'id, idan mutum ana bin sa wanka amma idan wannan wankan na janaba ne, to idan ya yi taimama ƙwaya ɗaya ta isar masa ga wannan wankan da kuma alwala.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am. Mhm. To, Gabaki ɗaya.
Yauwa.
Na'am.
Amma idan ya zamanto cewa a'a, wanka ne ba na janaba ba, to idan mutum ya yi wannan taimama guda ɗaya a maimakon wanka, to kuma sai ya yi taimama ta biyu a maimakon alwala.
To. Wato kamar jinin biki da na al'ada kenan.
Yauwa.
Na'am, su ba ayin ba ta ɗauke.
Yauwa, ko wankan taɓa mamaci.
Arwa. Na'am.
Amma faɗi wanka kala kala ko?
Eh, ƙwarai ƙwarai sosai.
Wannan shine abin da muka faɗa ko?
Na'am.
Ka gane don
Wato ita afwan, taimama ta abin nan wankan janaba ta ɗauke.
Yauwa. Yauwa. Idan mutum wankan janaba ne a kansa, idan ya yi taimama guda ɗaya, ta ɗauke masa wankan da alwalarsa.
Eh. Na'am. Ahsantum.
Ko?
Kai tsaye sai shiga sallah kenan.
Kamar yadda yake daman idan da ruwa in yayi wankan nan shikenan ya ishe shi, ba sai ya alwala ba.
Na'am. Ahsantum. Na'am.
Amma idan waninsa ne ba wanka ne na janaba ba, to idan mutum ya yi taimama a maimakon wanka, to kuma zai yi taimama ta alwala.
Ahsantum.
Hakanan tana iya wanka daban-daban su hau kan mutum.
To.
Ko misali akwai wankan taɓa mace a kan mutum.
Ƙwarai.
Haka ne ko? Akwai kuma misali mace ta gama al'ada, wanka fiye da ɗaya ya hau kanta. Shin za ta yi taimama guda ɗaya? Bata wasu da ka'ida a nan shine kowane wanka a yi masa taimamarsa.
Da tashi. To.
Yawwa.
Idan ba wancan ba da aka ambato ba ce.
Yawwa, idan ba wancan magana ba.
Na'am.
Sannan wannan magana da kake faɗa, Malam Abdullahi, idan abin mu koma kanta, shine cewa wani lokacin yaushe ne mutum zai ce bari ya yi taimama?
Akramakallah. To.
Shine da zaran mutum ya ji dugu-dugu ba ruwa, shikenan sai ya ce to yanzu bari ya tsari taimama. Ko a'a, akwai hanyoyi da ya kamata mutum ya bi.
Akramakallah. To.
To ana abin da za mu lura da shi shine akwai hanyoyi kamar guda biyu ko uku. Abu na farko shine mutum a farkon lokaci, idan mutum ya san cewa yanzu ba shi da ruwa, da ya san cewa babu ruwan taimama yanzu, babu ruwan alwala ko na wanka yanzu, amma ya sani in yayi jira zuwa anjima kafin lokacin sallah ya fita zai iya samun ruwa.
Na'am malam.
To ana aka ce wajibi ne ya bari wannan lokacin yayi ya samu ruwa ya wanka ko alwala.
Cikin lokaci.
Ɗaya kenan.
Na'am.
Abu na biyu, a'a, ya tabbata cewa ba zai samu ruwa ba kwata-kwata, ya san ko ya jira har sai ƙarshen lokaci ba zai samu ruwa ba. To ana aka ce to zai iya yin taimama tun farkon lokacin nan, sai ya yi menene, sai ya yi abin da ya kamata ya yi, ya sallarsa.
Ya shigar da sallah. Na'am.
Ko kuma a'a, yanzu yana tsammanin fa ba lalle ne a samu ruwan nan ba, a ko da yake za a iya samu amma babu tabbacin za a samu.
To.
Wannan sifa ta uku ma shine aka ce ya halatta gare shi ya zamanto ya yi taimama ɗin tun a farkon lokaci, ba sai ya jira wannan ƙarshen lokaci ya zo ba.
Na'am. Na'am.
Ta wannan janibi kenan.
Na ji wannan ba.
Akwai abubuwa kamar sharuɗa da suka shafi, wato sharuɗa da suka shafi hukunce-hukuncen su ita kanta sharuɗa na taimama ɗin, tunda kamar yadda muka faɗa ita taimaman nan abu ne wanda ake ce masa al'amari ne na ibada, ko ba haka ba?
To.
Akwai abubuwa da wasu sharuɗa da ya kamata a lura da su idan an zo yin taimama ɗin don ta inganta, wato sharuɗai na inganci, shuruɗu sihhati, sharuɗa na inganci.
To. Na'am.
Amma na farko, tun da ibada ce, mun rarraba tsakanin tun farko muka ce ayyuka na ibada su dussa su ne waɗanda duk lokacin da za ka yi su sai ka ƙudirce cewa wannan aikin kana yin sa ƙurbatan ilallahi ne, ko kuma kana yin sa menene, imtithalan li amrillah, dan aikata umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala.
Don neman yarda. Na'am.
Saboda haka sai ka yi shi wannan ƙurbatan ilallah. Abu na biyu, sharaɗi na biyu, ya zama shi mutum ya yi da kansa.
Na'am.
Misali mutum duk mukaminsa duk matsayinsa ba zai ce to shi kenan a zo a yi masa taimama ba misali. A'a, zai yi da kansa, sai dai kuma in larura ba shi da lafiyar da ba zai iya yi ba, to a nan a iya samun wani ya yi masa in babu yanda za a yi shi ya yi da.
To. To. Kamar arwala kenan.
Na'am, kamar yadda muka faɗa a cikin alwala. Sannan akwai abin da ya shafi muwalat. Muwalat shine bibiya, wato daga lokacin inda muka faɗa nan kana shafar abin da ya shafi fuska, goshinka da gurin da aka ce ka shafa, sai ka shafi hannu da hannuwa, shikenan ka gama.
Eh. To.
Amma da mutum zai shafi can Sai kuma ya tafi ya wasu abubuwan, ko kuma kaman ba taimama yake ba, sai daga baya sai ya zo ya wani abu, kaga wannan ma taimama ɗin tasa bata inganta ba.
To.
Sannan kuma shafar nan da za a yi shine akwai tartib. Tartibi shine menene? A jeranta. Ma'ana abu na farko, in ka buga hannun nan ka shafi goshi kamar yadda muka faɗa, ko ka shafi fuska. Ko abu na biyu shine sai ka shafi hannun dama, sannan sai ka shafi hannun hagu, kayi a jere. Idan aka akasa, ka fara shafan hannun hagu kafin dama, ko kuma ka fara shafan hannu kafin fuska, kaga a nan ko in ce kafin goshi, to kaga a nan taimama bata inganta ba, ta samu matsala.
Na dama, eh. To.
Sannan abu na gaba shine yadda mutum zai yi shafan nan, ba zai fara daga ƙasa ya tafi sama ba, a'a, daga saman nan kamar yadda muka faɗa zai shafo ya yo ƙasa.
Na'am malam. Eh.
Ka gani haka nan wajen shafa, wajen shafa ba cikin hannu aka ce a shafa, a'a, bayan nan, bayan tafin hannu shi ma za a shafa.
To, min al'a'la ila asfali, na'am. Bayan, bayan hannu.
Sannan abu na gaba, shin yanzu mutum idan zai shafi goshin nan da nan eriyar da aka ce shafa, ko kuma hannu, ko kuma hannu, a'a, sai dole goshin ko hannun gurin da za a shafa dole ne ya zama tsarkakakke ne, ba najasa a kansa, ko kuwa ba dole ba ne? A can mun faɗa abin da za a yi taimama da shi, shi abin da za a yi taimama da shi ƙasar ce, yashi ne, dutse ne, ƙurar ce, menene, ya zama yana da tsarki.
An yakuna ɗahir. Ƙwarai. Na'am.
Amma ita gaɓar da za a shafa idan ba ta da tsarki, ya za a yi?
To.
Aka ce in dai ba najasa ce wacce take tana musiriya ba, aka shafa tana za a shafo ta a game sauran jikin gurin, to yawa yawa mataki na farko shine in dai da yadda za ka tsaftace ka tsarkake wannan najasa, to wajibi ne.
Wato wadda take gudana ɗanya kenan.
In ba haka ba, to in ka shafi gaba da najasa ba ta yi ba. Sai dai in ya zama na ai ba ka da yadda za a yi ka tsaftace wannan najasa.
Wato kamar jini ko ciwo wani abun nan kenan.
Ko yawwa, ko in ka sha, yawwa, babu yadda za a yi ka sa ruwa ka wanke wannan ko gurin nan.
Eh. Na'am.
Misali da za mu kaddara ai bawali in ya taɓa jikin mutum sai da ruwa za a wanke shi, ko haka ne ko?
Ƙwarai.
To yanzu babu ruwan da zai wanke gurin, kuma zai yi taimama, babu yadda zai yi wanke wannan, to aka ce to zai iya shafa a kai.
Eh. Na'am.
Wannan kenan shine gaban da ake taimama da su fi halil ikhtiyar. Idan akwai yadda za a yi a tsabtace najasar jikinsu, to wajibi ne.
Na'am.
In kwa babu, to shikenan wannan wajabcin ya menene, ya faɗi.
Na'am. Ya yi suƙu. Na'am.
Na'am. Saboda haka waɗannan daga cikin wannan sana abu na ƙarshe a cikin wannan shine kamar yadda muka faɗa alwala, gurin da za ka shafa ya zama shafa kake ba shafo shi kake ba.
To.
Ko hannu da za ka shafa a nan goshi ko wajen taimama, kada mutum ya haka ya zo ya sa kai sai ya zama ya ja kansa.
Na'am malam. To.
A'a, zai tsaye da goshin sai ya zama na ya ja hannun, hannun ne ya shafa.
Eh. Na'am. To, akramakallah. Na'am.
Haka nan in zai sa nan ba zai sa hannu ya janyo shi ba, a'a, hannun za a sa, hannun za a sa ya ja, sai ya zama na an yi shafa ɗin, sai ya zama shafa aka yi, ba wai kuma an ajiye hannu ba ne kuma an ja abin ya zama na ba shafa aka yi ba.
Allah. Na'am. Yau. Na'am malam.
Wannan ma ɗaya daga cikin waɗannan hukunce-hukuncen nan. Sannan akwai abin da ake ce masa faƙidu ɗahurain, cewa yanzu da mutum zai tsinci kansa ba shi da ruwa na yin alwala ko wanka, sannan kuma kwata-kwata ba shi da abin da zai iya yin taimama, ba shi da wani abu da ya inganta ya taimama a kansa, to yanzu ya zai?
To.
Shin zai fasa yin sallar ne kwata-kwata?
To.
Shi kenan misali yanzu ba shi da ruwa, ga lokacin sallah yayi zai fita, ba ruwa in wanka ne ya kama shi, ba ruwa in alwala ce ta kama shi, sannan kuma duk wani abu da ya halatta a yi taimama da shi babu, ya zai yi? Ana ce masa faƙidu tsahurai ne.
To.
Ya ba ruwa ba kuma ƙasa ko abin da ya halatta a yi taimama da shi.
Wasu. Eh.
Yanzu menene hukuncinsa? Shine mafi wato ainihin yawan maraji'u suna cewa ya yi sallar a haka a wannan lokacin, amma bayan lokaci ya fita ya rama wannan sallah ɗin.
To.
Wato kafin lokaci ya fita ya yi wannan sallar. Sannan kuma lokacin da ya samu kansa ta yadda zai sami abin taimama ko ya samu abin sallah, abin wanka ko alwala, to a nan sai ya yi, ya sake, sai ya yi abin da sai ya yi sallarsa.
In cikin lokaci ke.
Yawwa.
Na'am.
Na'am.
Ahsantum malam.
To a nan idan wannan abin da ake nufi bayan lokaci kenan. Amma idan a cikin lokacin ne, a cikin lokaci, lokaci bai fita ba, barin ƙara raba magana.
Na'am.
Wanda bai samu abin da zai alwala ba ko abin ruwan da zai alwala ko wanka, kuma bai samu abin da zai yi taimama ba, yaya zai?
Na'am.
Sai ya haƙura da fasa sallar. Ɗayan biyu ne. Idan a cikin lokaci ne, ko idan a cikin lokaci ne, to shine ya abin da yake wajibi a kansa shine a cikin lokacin nan in ya san wannan uzurin zai ɗauke kamar yadda muka faɗa, to sai ya bari ya jira.
Na'am.
Idan kuma uzurin nan ba zai ɗauke ba, suka ce ya san ba zai ɗauke ba, kawai ya yi sallah.
To.
Bayan lokaci ya fita ya zai? Ko to zai, in ya samu uzurin nan ya ɗauke, to sai ya sake ita wannan sallah ɗin da alwala kamar yadda ya kamata.
Okay, eh. Eh, rama kenan.
Ya rama ita wannan sallah. Shine kamar yadda wasu malaman suka itiyadi.
To wasu malaman,
Yawwa, daga ciki akwai sai da ƙa'ida a cikinsu cewa ko da yake wasu malam ala ayi halin mu ce kawai zai rama ita wannan sallar bayan lokaci ya fita, idan ya samu uzurin nan ya ɗauke, ya samu ruwa da zai yi wannan.
Wallahi.
Na'am.
Na'am malam. Mallam, gashi lokacin ya sake yin halinsa.
To insha Allah.
Insha Allah muna godiya ƙwarai sosai. Allah saka da kai.
Akwai masaloli, Malam Abdullahi, ala ayi halin dai muhimman abubuwa da ya kamata mu faɗa, insha Allah mun faɗa akan abin da ya shafi taimama. Tambaya kuma in ta zo daga baya sai mu ga kuma ya za mu yi ta'amuli da ita.
Ba laifi malam.
Yawwa.
To da fatan Allah ya saka da kai. To masu kallo, sakamakon lokaci ya sake zagayowa na tafiya hutu, muna fatan za ku dakace mu. Da zarar mun da insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da muka yi magana. Da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo, mun sake dawa kuma muna fatan kun yi shiri domin ba da gudunmawa insha Allah wajen kira domin ƙarin bayani ko tambaya akan abin da malam ya magana. To malam, da alama lokaci yayi na karanta saƙonan masu kallo masu girma.
Karanta, Malam Abdullahi.
To.
Lokacin bayan mun gama magana akan yadda ake ita taimama ɗin nan, akwai hukunce hukunce, wasu juzu'iyat na hukunce hukunce.
To.
Shine abin da yasa ake yin taimama shine dan yin wani abu wanda aka sharuɗanta tsarki kafin a yi shi, kamar su sallah, kamar ainihin taɓa Alkur'ani da makamantansu ko. To waɗannan idan mutum ya yi taimama, to duk waɗannan abubuwan sun halatta a gare shi in ya yi taimama, ma'ana tamkar ya yi alwala ne ko tamkar ya yi wanka ne. Da amma dama wannan uzurin nasa bai ɗauke ba, to zai iya yin duk abin da ake yi da alwala ko kuma bayan an yi wanka, sakamakon hukuncinsa ɗaya. Sai dai idan kuma taimama karyewa ta yi, domin abin da ke karya alwala to shi ke karya ta.
To.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Kamar yadda idan mutum yana da alwala, waɗannan abubuwan da suke karya alwala su ne dai suke karya taimama.
Na'am.
Amma idan mutum ya yi taimama sakamakon wanka na janaba misali, ko bayan ya yi ita taimaman nan sai kuma ya yi bawali, to kaga a nan ba wankan ne ya lalace ba, me zai yi? Zai yi alwala ne da ruwa da taimama ko menene. In taimama ce, in babu ruwa, zai yi taimama ne maimakon alwala, sannan ya ci gaba da harkokinsa ko ya ci gaba da sauran ayyukansa. Yawwa, saboda haka ala ayyi halin abin da ke karya alwala shine yake karya taimama.
Na'am.
Ko kamar yadda muka faɗa, a guri biyu aka togace cewa in mutum ya yi taimama zai iya aikata komai da mai tsarki yake aikatawa.
To.
Sai aka togace gurin da zai zama mutum saboda in ya yi taimaman nan ne in ya ce sai ya yi alwala ko wanka, lokacin sallah zai fita.
To matsalarsa, kaga me matsalarsa? Kawai matsalarsa iya wannan lokacin da kada sallarsa ta zama ramuwa shine ya yi taimama. A nan ne aka ce to wannan taimama iya aikinta kenan.
Na'am, ta tsaya bakin
Don haka daga baya ba zai ce kuma shikenan tunda bata karya bari ya ci gaba da yin harkokinsa.
da ayyuka na alkhairi. Na'am malam.
Haka ne ko? Yauwa. Sannan kuma akwai mas'ala ita ma abin da ya shafi wato idan mutum cewa shin mutum zai iya yin taimama hakan nan?
To.
Akwai gurare ko don yin wasu ayyuka na mustahabbi ko wasu abu, kamar yadda muka sani cewa mutumin da yake da janaba a tare da shi ko kuma mustahabbi ne mutum ya kwanta da alwala.
Na'am, na'am.
Aka ce to mutum bayan ya je ya kwanta sai yake so ya yi wannan alwalar.
To.
Ko?
Na'am malam.
To.
Da alama muna tare da masu kallo kira kenan insha Allah. To, assalamu alaikum warahmatullah. To, da alama wasu ta yanke. Na'am malam, muna sauraron ku.
Yauwa. To mutum sai ya je ya kwanta, to kuma yana son ya samu ladan wannan alwalar. To aka ce to shikenan, ita wannan alwala ɗin da zai yi don ya kwanta ko don saboda janaba a tare da shi, ana so ya kwanta cikin alwala. To a nan duk da cewa da ruwa da komai zai iya zuwa, zai iya yin yana kwance ɗin ya yi taimamarsa. Duk da cewa fa inda zai tashi ya fita kawai yana ɗaki ne, kawai zai je alwala ne, aka ce zai iya yin taimamar tasa.
Wallahu. Eh. Eh. Na'am.
Ko amma iyakarta kenan ya kwanta da ladan ya yi tsarki kafin ya kwanta, ba kuma shi kenan zai tafi ta halatta masa sauran ayyuka ba.
Lokaci. Eh, na'am. Na'am malam. Wallahi malam.
Na.
Afwan. Akwai wani malami samallahi. Salamun alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi Malam Abdullah.
Ya Alhaji, barka ku da wannan lokaci.
Yawa Malam Abdullahi, Alhaji Abu da Mafara na gaishe ka.
To, muna muku maraba da fatan Allah ya ƙara muku lafiya.
Amin malam, tare da ku ina gaida Malam Ibrahim Abdullah.
To, yana jin ku, yana karɓa.
To ina amsa, ina gaida ku.
Yawa malam, Allah ya kan iyayen malam tare da iyayen mu kafin tambaya ta.
Ilahi amin, tare da iyayenku baki ɗaya.
Ilahi amin, Allah ya karɓa.
Malam, barka da fama, Allah saka muku da alheri.
To ilahi amin, muna godiya madalla.
Ilahi amin.
Na'am, tambaya ɗaya ce malam dangane da bashi da ruwan haƙi.
Na'am.
Allah ya sa mun sani.
Da yake shi gaske tana da yawa, kasan shi mutum bayan san da shi kansa in abu da shi ne, to duk yadda za a yi ya kauce su yayi.
Na.
To kamar wanda yake wannan bashin da ruwa, amma ba kuɗi ke bayarwa ba a ƙara masa kuɗi.
Na'am.
Na.
Kamar ana sai da siminti 4,000 haka.
Na.
Eh.
To in ka zo siye sai a siyar maka 4,000. Amma in za ka siyar sai a siye bai kai haka ɗin ba. Ana ta malam, ko kuma sai kamar ana sai shi 4,000 tsara isa 200 haka, a sai ma 200 inda za ka ba da kuɗin ne sai wata ya ƙare kuɗin kaɗan. Sai a sai ma 4,200 ko 300 uku haka.
Eh.
Ba kuɗi ne yake bayarwa ba a ce in za ka bayar ka mai da kuɗi. To wazifa ce muke so malam ya gaya mana wanda in mutum ya hauta ya ba da bashi kaza, in kuma ya yi kaza to ba bashi da ba shi ne muke so malam ya mana ƙarin bayani.
Na.
Ba laihi insha Allah ga malam.
Ban sani ba ko wannan ta yi kama da wanda ya tambayar da wani bawan Allah yake cewa a me hukuncin irin wannan? Za a ce misali za a baka bashin shinkafa, amma a haƙiƙa ba ita shinkafar za a baka ba, ko ba shinkafar za a baka ba.
Cikin azumi ne lalle akwai wanda ya yi irin wannan ta.
Yauwa, sai a ce to yanzu gashi yanzu misali an baka shinkafar 30,000, amma ba shinkafar aka baka ba. Sai a ce to shikenan yanzu za ka dawo da 35. To kaga akwai wani abu da ake cewa abin da aikin da ya afku, abin da aka ga an aikata a aikace, wannan aikin ko da an yi dabara an ba shi wani suna daban, amma a shari'ance in da a yi tahalili a feɗe wannan aikin ya sunansa.
Da
Idan aka ce za a baka siminti, sai zama na ba simintin aka baka ba, kuɗi aka baka, ko sai aka ce kuma ka dawo da abin misali ka da ƙari.
Da ƙari.
To kaga yanzu nan rancen kuɗi aka baka kenan.
To.
A idan kuma simintin aka baka, da aka baka simintin sai ya zamanto akwai wanda ya faɗa shi ma za a baka kamar yadda ya faɗi wannan siminti.
Eh.
In aka baka simintin sai ya zamanto an baka shi an ce kuɗinsa 4,000 kamar yadda ya faɗa.
Amma ba in aka sai kuma ya zamanto cewa an karɓa sai a baka ƙasa da haka. To hanyoyin da na ji daban-daban daban-daban da ake ta faɗa. To yanzu inda za mu tsaya akan ita wannan abin da ya faɗa, in dai misali wata hila ce, wata dabara ce aka shigo da ita, ko idan tun farko daman aka baka ne siminti, yanzu gashi kuma sai ka ƙara cewa to na siyan maka kai da ka bani shi bashi, to asalin mas'ala ɗin shi ba laifi ba ne da an yi haka, amma fa ba shi kenan ba. A idan ya zama na wannan wata mas'ala ce, wata mu'amala ce aka ƙirƙire ta domin ya zamanto an fake da ita ana ɗora wa mutane riba a kai, to ka ko don ya zamanto ana yin fasadi da dukiyar mutane, to kaga ko da da wancan unwanin bata haramta ba, to da wannan unwani na biyu din ya haramta aikata. Ko misali in bashi za a ba mutum, a bashi bashi.
Da unwanin bashi.
Da unwanin bashi, an bashi abin, a bashi bashi. Ko amma a baka abin ka dawo da shi, shine in muka yi tahalili na fiqh, shine dan an baka abin nan ka siya, sai kuma wanda ya baka ka ƙara siyan masa, asalin mas'alar ba ita ce da matsala ba, amma ya zama wannan wata hanya ce ta cutar da mutane za su karɓi bashi, wata hanya ce ta ɓarna, ta corruption, to kaga wannan kuma bai halatta ba.
To Allah ya kare mana. To muna godiya, muna tare da wani malami sallallahu alaihi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barkanmu da wannan lokaci.
Yawa, barkan ku dai, ya aiki a harkoki?
Alhamdulillah, ko da wa muke tare?
Muna magana da Aminu Kafinta Kunya, Minjibir Local Government.
To Malam Aminu Kafinta, muna maka maraba, bismillah, muna jinka.
Madalla. Da tambayoyin na dai biyu ne.
To bismillah.
Allah ya sa mun sani.
Yawa. Ko dai tambayar ta ni ne wanda na taɓa tambayar nan wancan satin. Wanda na taɓa tambaya akan hannun misali da kai da kuma Malam Ibrahim Abdallah.
Na'am.
Wanda na ce akan kamar kai da Malam Ibrahim Abdallah a ce ɗan wane da ɗan ƙani.
Na'am.
Na'am.
Wanda na ce a ce Malam Ibrahim Abdallah yana da ƴa mace.
Na'am.
Sai na ce kuma kai a matsayinka mai gabatarwa sai kace kana son yar gidan Malam Ibrahim Abdallah. Kaga a zahiri gidan Malam Ibrahim Abdallah yar ka ce. Yar ka ce. To shi ne ya ne magana har nake cewa ya magana auren da auren ko babu.
To.
Ba wani ɗan uwana biyu yake sake ta'aliki akan magana da.
Aho, to na fahimta yanzu.
Yau Wannan kenan. Eh, wannan kenan.
Na'am. Na'am, na fahimci.
Na biyu, yawwa, na biyu sannan ita kuma magana taimama dama da ka faɗa, idan an dafa an buga ƙasar ba a kakkaɓewa, kawai shafa za a fuskar sannan kuma a shafa a hannun, ko kuwa a za a iya kakkaɓewa?
Yauwa.
To ba Muna godiya.
To bari na baka wannan amsa. Bari na baka Bari na baka amsar taimamar da farko, shine cewa shi daga cikin mustahabbi ne ma idan da ƙura ko da abin nan ɗin mutum ya buga hannunsa ya karkaɗe sannan ya yi shafa ɗin, mustahabbi ne ma mutum ya yi haka.
Insha Allah muna godiya. Da ana kakkaɓe kenan.
Yawwa. Wannan idan na fahimci Malam Abdullahi, ka fahimci abin da yake faɗa.
Ina fahimta.
Yana cewa kaman wa da ɗan wa da ɗan wa da ɗan ƙane, iyayenmu wa da ƙane ne, yan uwa ne.
Ba kamar wancan abin da muka yi faɗi ba wancan kenan.
Yawwa. Kaga kai yanzu ɗan uwa ne a guri na sakamakon iyayenmu sun haɗu.
Asante. Ba wai
Yata za ta zama kai kawunta ne.
Kwarai sosai.
Ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne.
Yauwa, abin da yake faɗa kenan. To wannan insha Allah mu ajiye ta sati na gaba sai mu bashi amsa insha Allah.
Ba laihi malam.
Yanzu na fahimci menene tambaya, za mu duba maka mai malamai suka ce akan shi wannan al'amari insha Allah.
Mas'ala ɗin, to ba laihi. Ba laihi malam.
Yauwa.
Muna godiya. To malam, bari in ci gaba da karanta saƙonan masu kallo masu girma.
Babu laifi. Na'am. Babu
Wannan saƙon wanda ya fito daga wani bawan Allah da yake da farko yake cewa daga Alhaji Awwalu Gabarin, yake cewa salam, ina yi wa Malam Ibrahim Abdallah gaisuwa da mai gabatarwa. Muna jin daɗin wannan shiri, muna godiya, Allah ya ji kan mahaifa.
Ilahi amin.
Tambaya ta ya halatta. To muna tare da wani malami su mallahi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
A malam danganan malam ko?
Da
Danganan malam ne daga Taraba.
To muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili.
Alhamdulillah, ina gaida kai Malam Abdullahi mai gabatarwa, ina kuma gaida babban bakonmu mai sunan Malam.
To
Allah ƙara basira.
Ilahi amin.
Amin, muna amsa, muna gaisuwa baki.
To game da wancan tambaya na wancan da ake magana na ɗan wa da ɗan ƙani.
Na'am.
Duka maganan dai kai tsaye kawai magana ne ake kan maganan Sayyida Fadima da Sayyidina Ali.
Na fahimci.
Auren su hususiya ne ko kuma za a iya yin irin wannan? Saboda da dama an sha kawo mana irin wannan al'amurorin.
Na fahimci, na fahimci.
Yawwa, Sayyida da Imamu Ali.
Eh, insha Allah ta'ala.
Ba laifi.
Masha Allah.
Insha Allah za mu yi cikakken bayani akan wannan da izinin Allah ta'ala.
Muna godiya sosai wannan daga nan malam daga Taraba, tarayyar Nigeria.
Yawwa, za mu yi cikakken bayani insha Allah.
Na magabata malam, shi wannan Alhaji Awwalu kenan yake cewa tambaya ta, ya halatta a ba ɗan kasuwa aron kuɗi, yana kasuwa duk sati yana baka wani abu, ya halatta a ba? Yawa, wannan da shi ne dai a taƙaice, kamar ya sake turo tambaya.
Ayin Jari, ka zuba jari mana, sai ka ce maimakon ka ce a ce aro aka bashi, ko ya zama na cewa an bashi ne yanzu shi ma an sa hannun jari a cikin kasuwancin nasa. Wannan ya halatta a bashi.
To ba laifi.
Unwani ya kamata a yi.
Na'am malam.
Ko a ce to yanzu shikenan kana kasuwancin nan, to yanzu ni ma barin ga kaza na saka a ciki, za a ringa bani kaza cikin kaza a cikin riba ɗin.
Ba laifi. Ahsan Ba laifi.
Wannan yayi.
To muna godiya.
Allahumma sai dai idan bashi aka bashi, shi da kansa ya ce to shikenan, kuma ba tare da an nema ba, a'a, ya ce to daman kuɗin nan da na ranta zan ƙara a jari na ne, ko zan yi jari, kuma in na sami riba zan ringa baka kaza duk wata misali.
Ba laifi malam, muna godiya.
Kaga wannan shi da kansa ya ga dama ya faɗa, ya halatta.
Ahsan to.
Ana so ma in aka baka bashi ma ka yi alkawarin dan ba da wani abu
To ba laifi
na kyautatawa.
To ba laifi malam, muna godiya. Mana tare wani malami, bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malami, barka da shigowa cikin wannan fili.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, sannun mu da dawa muke tare.
Yawa, Aminu kafinta ne da ya dawo.
To mun sannun ku dai.
masha Allah.
Yawa, ai abubuwa da dama kuma kamar yadda na ji malam Dangana ya yi bayani.
Na'am.
To dama su ma masu son su hakan sun nuna min cewar ai Sayyidi Ali ya auri Sayyida Fatima. Kamar yadda Dangana malam Dangana ya wannan bayanin su ma saboda haka sun nuna ai lalle auren nan da shi.
Na fahimci ne na fi wannan matsalan ana A'udhu billah.
To amma dai ni na fi son dai a samu da a tabbatar mana da abin iya yadda abin yake, kamar yadda malam ya ce sati mai zuwa Allah ya kai mu ina fatan Allah
A'udhu billah. Za mu yi cikakken za mu yi cikakken bayani in Allah ya so ya yarda.
Insha Allah.
Yau sannan na biyu, kamar mutum ne, kamar yadda malam ya maganar janaba din. To mutum ya tsaya da janabar, ga ruwan ga komai, amma fa idan ya sa ruwan a jikin akwai matsala. Saboda haka zai iya yin wannan taimama kamar yadda ka faɗa, shi kenan mai sallar tun na san dama da ruwoyi da suke sa ake yin ta. To akan wannan shi ne dai ƙarin bayani.
Na'am, shine abin da muka faɗa. In ya zama na an kasa ruwan a jikinka zai iya haifar maka da matsala, to anan bai ma halatta ka yi amfani da wannan ruwan ba, sai ka bar shi ka yi taimama. Kuma mutuƙar wannan larurar taka ba ta kauce ba, to wannan taimamar za ka ringa yi. Yawwa.
Na'am malam, muna godiya to sosai. To malam, sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga Malam Sa'idu Bomo Zaria, yake ce assalamu alaikum Malam Abdullahi da mai gabatarwa da mai jawabi mai sunan jagora hafizahullah. Kullum muna sauraron ku akan taimama. Allah ya biya ku, naku Sa'idu Bomo Zaria. To muna godiya sosai Malam Sa'idu Bomo Zaria da kake tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa a kullum. To muna tare da wani malami a saman layi yanzu haka. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akramukallah.
Malami, barkanmu da wannan lokaci, ko da wa muke tare?
Na gajiya. Sunana Babangida Isiyaku.
To Malam Babangida Isiyaku, muna maka maraba da shigowa, bismillah.
To Allah saka da alheri. A duk da dai na ga Allah saka muku da alheri, ana ta fita daga maudu'in da kuke, kuma dai na ga har ma kun daina A jan hankalin mutane akan idan ana karatu akan abu kaza, to tambayar ta ringa fuskantar wannan abin. Allah saka da alheri da wannan ƙoƙari. Akwai wani bayan Allah da ya yi magana, kaman sai na fahimci shi Malam Abdallah, kaman in na fahimci tambayar, to shi abin da ya tambaya da ɗan bambanci kaɗan. Abin da ya ce shi ne akwai wani abu da ake yi, 'yan kasuwa suke yi. Misali, idan ka zo sayan siminti, ana sai da shi ₦4,000. Kuɗi hannu kenan. To amma idan bashi ne za a baka, sai a ce ₦4,200.
Na'am.
To ya halatta haka?
Na'am.
An ƙara wani abu kenan.
Yawwa, an ƙara wani abu.
Yawwa, asante.
Yawwa, wannan shine riba ɗin kenan. A baka, a sayar maka da abu bashi, sakamakon wannan bashin da aka baka a ƙara kuɗi a kai, to wannan riba kenan. Amma shi cinikin da aka yayi, ma'ana da ka siya bashi, cinikin yayi, illa iyaka wannan ƙarin da aka ɗora shine riba, wanda kuma take haramun ne. Idan kai ba ka da buƙatuwar larura sai ka karɓi wannan bashi wanda dole sai an ƙara ma kuɗi, in ba ka da larura sai ka karɓa, ka haƙura. Amma inda larura sai ka karɓa kuma babu yadda za ka yi ka kauce wa wannan ƙarin da za a yi, to kana iya karɓa. In ka ba da wannan ƙarin, ka san cewa wannan ƙarin ba daidai ba ne, haramun ne, kamar an wani sa ka dole sai ka ba da wannan ƙarin ne. Saboda haka shi wanda zai karɓa ya sani cewa abin da ya karɓa ba halalin ne ya karɓa ba. Don haka mutum zai duba, in ba wata larura da sai za ta sa sai ya karɓa, kawai ya haƙura da wannan abin, ba sai ya karɓa ba.
Na'am malam.
Yawwa, insha Allah.
Gaba ta malam, gashi lokacin yayi halinsa, kuma gashi akwai sauran tambayoyi za mu ce.
To babu laifi.
Kuma insha Allah za mu ba masu kallo haƙuri kenan ga.
To insha Allah.
Insha Allah.
Ba laifi, Allah ya da zama na gaba sai mu samu.
Ai ba cikakken bayani. To malam, muna godiya ƙwarai sosai, muna fatan Allah ya kai malam
Shikenan, shin da tambayoyin sai mu ƙoƙarin kafin mu shiga bayani akan sallah, akwai wasu 'yan mas'aloli na taimama da muka tsallake, wala Allah muna iya ƙarasa su da sauran 'yan tambayoyi da aka turo, sai mu yi su kafin mu shiga abin da ya shafi magana akan sallah.
Yau ba da malam. Malam, muna godiya ƙwarai sosai, Allah saka da gari. To masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda mashi wannan shiri, muna ba da haƙuri kan wanda suka yi ta kira ba samu ba, kan wanda suka turo saƙona shi ma saboda yanayin lokaci ba a samu aka karanta ba. A madadin ni da na gabatar, Abdullahi Yusuf, da kuma shi babban bakon, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.